Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So barkanku da sake zuwa channel namu na Lamido Hausa Mathematics class. So a previous class namu muna magana akan multiplication of whole numbers. So mun yi multiplication of two digit numbers by one digit number. So yau muna so mu yi multiplication of three digit numbers by one digit number. So two digit numbers su ne masu digit guda biyu kenan. Ɗaya, biyu, wannan kuma kun ga digit uku ne. So yau mai guda uku muke so mu yi. So kamar question number one da muke da shi, kaga 814 times 2, wato 814 times 2, wato 814 sau biyu kenan. Kaga yanzu sai ka jera su unit, tens, 100, ka saka 814 ɗinka, ka sa sign ɗinka na times, sannan ka sa 2 ɗinka, sai ka fara multiplying. Kaga sai ka ce biyu sau hudu ko kuma hudu sau biyu ɗaya ne. Kaga za ka jera biyu har gida hudu, shine biyu sau hudu kenan. Ka kirga su, kaga za ka samu takwas. Sannan biyu sau ɗaya, kaga shi kuma biyu ne. Sannan kuma biyu sau takwas, kaga za ka jera biyu nan sau hudu ne, sai ka sake wani hudu. Kaga in ka ƙirga su gaba ɗaya zai baka 16. Kaga kuma nan ƙarshe ne, dama mun riga da mun gama, za mu iya ɗaukar duka 16 mu saka, tunda ba a tsakiya ba ne. Idan da a nan tsakiya ne, sai mu sa shida mu na ɗayan kuma mu kai shi gaba. To wannan shine 814 times 2, wato 814 sau biyu kenan, shine 1628. Sai mu je na biyu, ya ba mu 304 sau shida. Kaga shi ma an ka jera unit, tens, 100 ɗinka, 304 times 6, shikenan. Sai ka fara ɗauka daga nan ƙarshe kuma ake farawa unit, ka shigo tens, ka shigo 100. Kaga ka fara daga nan, ka bi su gaba ki ɗaya bayan ɗaya. Kaga ka ɗau wannan shida sau huɗu ya baka nawa? Kaga ka jera shida shida har gida huɗu, kaga zai baka nawa? 24 kenan. To amma kuma nan ba ƙarshe ba ne ba, a tsakiya muke, a farko ma muke nan wajen. Kaga sai mu ɗau wannan na ƙarshen mu sa huɗu kenan, wannan biyun ko mu kai shi gaba, tunda ba za mu ɗauki duka 24 mu sa a nan ba. Sai ka sake cewa shida times 0. Kaga wannan anything multiplied by 0 dama 0 ne. Kaga kenan yanzu nan 6 times 0, kaga ya bamu 0. Sai ka haɗa da wannan biyun naka, kaga ya bamu 2 kenan. Sannan sai ka ce 6 times 3, shida sau uku kenan, kaga shi kuma ya bamu 18. Sannan tun da nan ƙarshe ne, za mu iya ɗaukan gaba ɗaya 18 ɗinmu mu saka. To kaga shi ne 304 sau shida, shi ne ba mu 1824. So wannan question na uku kuma 262 sau biyar, shi kuma za mu bar muku shi ku ansa, ku ajiye mana ansa ku a comment section. Mun gode da kallon bidiyon mu. Sannan idan muku subscribe YouTube channel ɗin mu ba ku yi da Facebook page namu, ku follow duka a Lamido Hausa Mathematics Class, sannan ku share.